Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari da ake kira da garin Algaita, akwai wasu yara guda biyu masu suna Karina da kuma Sa'adatu. Karina da Sa'adatu sun kasance yara ne da suka taso cike da tarbiyya da kuma kulawa irin ta iyaye, domin mahaifinsu ba ƙarfi ne da shi ba, amma a tsaye yake a kansu, ba ya gazawa wajen yi musu dukkanin wasu abu na buƙatunsu na rayuwa, sannan ya tsaya tuƙuru ya ba su ilimi yadda ya kamata. Mahaifiyarsu kuwa Hajiya Gambo ta kasance mace ce mai kwaɗayi da kuma son abin duniya. Kwata-kwata ba ta damu da tarbiyyar yaran nata ba, ita dai kawai abin da take so shi ne a kawo mata dukiya. Hajiya Gambo a zaune take a falo tana shirya yaran nata Karina da Sa'ada domin za su tafi zuwa makaranta. Bayan ta gama shirya su, sai ta haɗa musu abincin da za su ci, sai ta ba su, sai ta ce da su, maza yarana ga abincinku, maza ku kama hanya ku tafi, kada ku makara. Sai mahaifinsu Alhaji Isiyaka sai ya ɗora su a kan ɗan babur ɗin da yake da shi, sai ya tafi i kai su zuwa makarantar. Bayan lokacin break ya yi ne, sai ya kasance Sa'adatu da kuma Karina sun fito da awararsu wacce mahaifiyarsu ta soya musu za su ci, ta inda suka ga sauran ƙawayensu suna cin kaji da dankali da ƙwai da kuma sauran kayan ƙwalama. Kwata-kwata Sa'adatu ba ta sa kwaɗayin wannan abubuwan a ranta ba, sannan ba ta ji tana so ta ci ba. Ta mai da hankali a kan abin da Allah ya hore mata, wato awara. Ta zage ta ci awararta ta ƙoshi. Ta inda ita kuwa Karina ta ƙi ta taɓa awaran nan, babu abin da take yi sai kallon abincin ƙawayenta har lokaci ya yi suka koma aji. Sai ya kasance kwata-kwata Karina ba ta mai da hankalinta a kan karatun da ake musu. Ba ta da wani buri da ya wuce a ce ƙawayensu ‘ya'yan masu kuɗi sun zama ƙawayenta, ta zama ɗaya daga cikinsu, ba wai a ce kawai Sa'adatu ce ƙawarta ba, domin ita ba ta damu a ce idan sun zo cikin aji kwata-kwata ma ta nuna ba ta san Sa'adatu ba, ta yi harkarta da ƙawayenta ‘ya'yan masu kuɗi. Hakan ya sa ta tashi daga kan teburin da take, ta koma kan teburin wata yarinya mai suna Mira. Mira ta kasance yarinya ce ‘yar masu kuɗin gaske, domin ana mata kayayyakin abinci masu daɗi, sannan kuma ana ba wa Mira kuɗaɗe masu yawa waɗanda za ta kashe. Da Karina ta koma cikin teburin Mira, sai take tambayar ta, Mira, sai ta ce na'am. Sai take cewa da ita, shin ba ki rage abinci ba ne ba? Yunwa nake ji, sannan kuma kin ga mamanmu ba ta jin daɗi, ba ta iya ta mana abinci ba. So daddynmu ya fito da mu, sai motan shi ta lalace a kan hanya, shi ne sai ya samu wani mai mashin, sai ya ɗoro mu a kansa domin ya kawo mu makaranta. Ya ba wa mai mashin ɗin kuɗi domin ya siya mana snacks ko wani abin dai da za mu iya ci. Wai amma mai keken nan ya rasa me zai siya mana, wai sai awara. Ni kuma gaskiya ban saba cin abubuwa irin haka ba. Don Allah idan kina da sauran abinci ki bani na ci. Sai Mira ta ce da ita, ayya, ga shi kuma Karina mun cinye abincinmu gaba ɗaya, amma bari idan aka tashi, tunda yanzu lokacin tashi ya kusa, sai mu je in siya miki dukkanin abin da za ki ci. Bayan an tashi sai suka je rumfar makarantar inda ake saida kayayyakin ƙwalam da kuma maƙulashe. Sai ya kasance Mira ta siya wa Karina kaza gasasshiya da kuma meat pie, sannan kuma da kunun aya mai sanyi. Hakan ya cika Karina da farin ciki. Ta zauna ta ci ta ƙoshi, sannan ta kora da wannan kunun ayar nata mai sanyi. Bayan ta gama sai ta daɗa gode wa Mira, tana cewa a ranta, gaskiya na sami yanda zan yi in rinƙa cin kayan daɗi, na samu dabara. Sai take cewa da Mira, gaskiya na gode Mira, samun ƙawa a wannan lokacin irinki akwai wahala, amma ina so in tabbatar miki da cewar ke kaɗai ce ƙawata.
Sannan kuma babu abin da zai raba ƙawancenmu. Sai Mira ta ce da ita, na gode Karina, insha Allah za mu yi ƙawance cikin aminci da kuma gaskiya. Mira ta kasance ‘ya ce ga wani shahararren mai kuɗi, amma kuma kwata-kwata ba ta da halaye na girman kai ko wulaƙanci ko kuma nuna ita wata ce. Mira ta kasance yarinya ce mai kirki sannan kuma mai ƙasƙan da kai. Wannan dalilin ne ya sa gabaki ɗaya ‘yan makarantar har malaman makarantar ma suke matuƙar ƙaunar Mira. Bayan Karina ta gama wannan tanɗe-tanɗen nata, sai ga mahaifinsu Malam Isiyaka ya zo domin ya ɗauke su su tafi izuwa gida. Sai Karina take cewa da ita, la kin ga har mutumin nan ya dawo ɗaukan mu, to shi kenan ƙawata, sai gobe. Ta yi tafiyarta, ita ma Sa'adatu ta fito suka hau kan babur ɗin mahaifin nasu suka koma gida. Bayan sun je gida sai ya kasance Sa'adatu ta cire kayanta cikin nutsuwa, ta je ta ninke su, ta mayar da su inda za ta adana, ta canja wasu kayan, sannan ta zubo abinci ta ci. Nan da nan ta yi wanka, ta shirya ta tafi Islamiyya. Ta inda ita kuwa Karina guri ta samu ta baje. Daman da yake ta riga ta ci kajinta ta ƙoshi, ba yunwa take ji ba. Wannan dalilin ne ya sa kwata-kwata ba ta ma nemi abinci ba. Sai take cewa da mahaifiyarsu Hajiya Gambo, Mama, kin san menene? Sai ta ce ina jin ki Karina. Sai take cewa da ita, wallahi mama arziki ya yi a rayuwa. Ke kin ga wata yarinya a ajinmu mai suna Mira? Kin ga kuwa irin abincin da suke ci? Cabɗijam! Gaskiya mama arziki ya yi. Kaza fa ta siya mini da meat pie da kuma kunun aya, kuma ko a jikinta. Sai take cewa da ita, Karina kenan, ke banza kika ga kullum fafutukar da nake yi akan arziki ne? Kullum cikin yi wa mahaifinku masifa nake yi akan arziki? Ai biki san menene ba, ai arziki ba abin da ya kai shi daɗi. Ai ni ina ji a jikina cewar ke ce za ki zama silar arzikita. Daga gare ki zan huta, ba irin waccan ‘yar uwar taki Sa'adatu ba, mai matacciyar zuciya. Kwata-kwata ba ta ma san ma meye daɗin kuɗi ba bare ma har ta sa shi a cikin ranta. Shi ya sa nake alfahari da ke, Allah dai ya raya min ke ‘yar autata. Sai Karina ta ce da mahaifiyar tata, haka ne mama, amin ya Allah na gode. Sai dai mama kin san menene? Sai ta ce da ita a'a. Sai take cewa da ita, mama yau fa ba zan iya zuwa Islamiyya ba, gaskiya yau bacci zan yi. Sai mahaifiyar tata ta ce da ita, kin ga bi lafiyar gado ki kwanciyarki. Sai ta yi tafiyarta ta bar ta tana ta faman bacci. Sai ta koma falo inda take yin ɗinkinta, tana ta faman ɗinki kamar za ta ɗinke dukkanin kayan saboda tsabar zulamar kuɗi da kuma son kuɗi. Hajiya Gambo ta kasance duk inda za ta samu kuɗi, sannan kuma duk wani abu da za a samu kuɗi, to fa a nan take, walau mai kyau, walau mara kyau, walau na halak, walau kuma na haram. Ita kawai burinta shi ne ta samu kuɗi. Domin tana girmama kuɗi fiye da komai a rayuwarta. Tana cikin ɗinkin nan sai ga Sa'adatu nan ta dawo daga Islamiyya. Bayan ta dawo sai take cewa da mahaifiyar tata, Mama babu wani aikin da zan miki? Sai take cewa da ita, aiki kai, ga wanke-wanke can ki je ki yi, ki share kicin ɗin, sannan ki ɗora tuwon dare. Sai ta ce da mahaifiyar tata, to shi kenan mama. Sai ta tashi ta je ta yi wannan ayyukan, sannan ta ɗora musu abincin dare. Ta inda ita kuwa Karina tana cikin ɗaki babu abin da take yi sai chatting da ‘ya'yan masu kuɗi, ƙawayenta kenan. Sai dai ta rinƙa kallon rayuwar da masu kuɗi suke yi, kullum burinta yana ƙara ƙaruwa, sannan kuma mahaifiyarta tana ƙara ƙarfafa mata gwiwa, tana kuma ƙara alfahari da ita. Ana cikin haka sai ya kasance har ranar jarabawar da za su kammala makaranta ta zo. Sai ya kasance Karina tana ta tunani a cikin aji, shin ta yaya za ta samu kuɗin da za ta sa kayayyaki masu tsada, sannan kuma ta yaya za ta samu kuɗin da za ta yi walimar da za a yi ta kammala karatunsu.
Ta inda ita kuwa Sa'adatu kawai tunanin ta yanda za ta yi ta ci jarabawa shi ne a ranta, ba wai tunanin wani shagali da za a yi ba ko kuma abin da za ta saka ba. Sai ya kasance Karina ta yanke hukuncin ya kamata a ce ta yi wa Mira sata, ta hakan ne za ta samu kuɗi. Domin kuwa ta lura da cewar kwata-kwata Amira ba ta jin fitar kuɗi, ko da ma ta sata, to ba lalle ne Amiran ta gane ba. Ranar da ya kasance sun yi jarabawarsu ta ƙarshe a makaranta, sai ya kasance Karina ta saci kuɗi a cikin jakar Amira, ba tare da Amira ta gane ba. Sai da Amira ta zo za ta siya musu abin da za su ci, kawai sai ta nemi kuɗin nan nata ta rasa. Sai ta fara yin salati tana cewa, ikon Allah, kun ga an sace min kuɗin nawa, to da me za mu sai abincin? Cabɗijan, ni fa gwanda mutum ya roƙe ni kuɗi ko ya tambaye ni, na ba shi da sanayyata, amma ba na taɓa haɗa hanya da ɓarawo, kuma wallahi bari ku ji, sai na fitar da ɓarawon nan. Haka nan ya sa Mira ta sa aka rufe wannan ajin, aka caja kowa, ana caja kuwa Karina, sai ga shi an ga wannan kuɗin na Amira a jikin Karina. Kowa ya fara salati yana sallallami, ana yin mamaki akan halin Karina, ba a taɓa zaton ita ɓarauniya ba ce tunda ba ta taɓa gwadawa ba, sai wannan lokaci. Sai ya kasance Mira ta ce da ita, Allah ya tona miki asiri, kwaɗayayya mai kwaɗayin abun da ba ta da shi. Bari to ki ji in gaya miki, daga yau sai yau, babu ni babu ke, ba ma tun yau nake son na yanke alaƙata da ke ba, tun ranar da na gano da cewar wanda kike kira da direban ku ne, mahaifinki ne, baki san darajar iyayenki ba, bare kuma ki san darajata. Ni ma duk ranar da na rasa abin da nake da shi, to tabbas ba za ma ki yarda na haɗa inuwa ɗaya da ke ba, bare har a kirawo mu abokai. Saboda haka tun daga yau na yanke alaƙa da ke, babu ni babu ke har abada. Sai ya kasance Karina maimakon ta yi nadama, a'a, sai cewa ta yi da ita, to sai me, sai menene don kin rabu da ni? An gaya miki ke kaɗai ce ɗiyar masu kuɗi, ko ke kaɗai ce wacce in an raɓe ki za a ci arziki? To sai me? Bari ki ga, sai na yi ƙawayen da suka fi ki arziki, suka fi ki komai, kuɗi kuma an sata. Idan na fito na ce miki ina son waɗannan maƙudan kuɗaɗen, an gaya miki zan iya in wulaƙanta kaina, in nuna miki cewar ni ‘yar talakawa ce ne, in zauna ina wani roƙonki ko kuma in ce miki ba ni da shi? To bari ki ji in gaya miki, babu abin da ya shafe ni wai don kin rabu da ni. Umma ta gaida Aisha. Sai ‘yan aji suka ce da ita, au wai dama har kina ma da bakin magana, kin san kwa tsanar da aka yi wa ɓarawo? To bari ki ga. Sai gabaki ɗaya ‘yan ajin nan suka haɗu suka yi mata dukan tsiya, ta sha kuka ta ƙoshi, sannan ta kama hanya ta koma gida. Bayan ta koma gida, sai mahaifinta yake ta tambayar ta, tun a hanya nake tambayar ki, me aka yi miki kike kuka, amma kin ƙi ki gaya mini. Sai Sa'adatu take cewa, Baba, da ban so na faɗa maka ba, amma gwanda na gaya maka ko za ka yi mata faɗa. Karina dai sata ta yi, aka kama ta, sannan kuma kwata-kwata bata nuna ta yi nadama ba. Wannan dalilin ne ya fusata mutanen ajin namu suka yi mata dukan tsiya. Sai mahaifin nan ya ce, to lalle kuwa yanzu zan ƙara miki da nawa, domin ni sam ban haifi ɓarauniya ba. Na tsani sata sannan na tsani ɓarawo. Ki rasa abin da za ki yi sai sata. Me kika nema kika rasa? Biki rasa ci ba, biki rasa sha ba, sannan biki rasa sutura ba. Iya gwargwadona ina ƙoƙari wajen yi muku tarbiyya, amma sai da kika aikata wannan abin, to gaskiya sai na zane miki jikinki. Sai ya kasance mahaifinta ya ɗauko dorina yana zane ta. Sai ga Hajiya Gambo nan ta shigo da gudunta. Haba malam, ya za ka kama yarinyata kana ta dukanta tamkar ba 'yar ɗan adam ba? Haba malam, wannan wane irin hali ne? Sai yake cewa da ita, biki san me wannan yarinyar ta aikata ba ne ba. Tunda nake kin taɓa ganin na sa hannu na daki yaro? To biki san me ta aikata ba. Ko ke kika ji abin da Karina ta aikata, to tabbas ke ma sai kin zane ta. Sai ya kasance Hajiya Gambo ta ce da shi, me ta aikata? Sai ya ce da ita, wai wannan yarinyar sata ta yi. Sai ta ce da shi, to sai meye don ta yi sata? Rashi ne ya sa ta.
Baka ji cewar za su yi walimar kammala karatu ba? Ta san da cewar mahaifinta ba zai taɓa iya bata kuɗin da take buƙata ba. Wannan dalilin ne ya sa ta yi sata. Kawai faɗa za ka ɗan yi mata kar ta ƙara sata, ba wai ka kama yarinya kana bugarta irin haka ba. Gaskiya ni dai kar ka illata min yarinya. Sai ta ƙwace ta, sai suka koma ɗaki ita da ita. Sai ya kasance Karina ta daɗa fashewa da wani kuka. Yanzu mama a zane ni a cikin aji kuma in dawo gida baba ya ƙara mini? Sai mahaifiyar tata take cewa da ita, ki yi haƙuri Karina, wata rana sai labari, ke dai kawai kar ki ƙara yin sata. Duk son kuɗina gaskiya ban goyi bayan ki yi sata ba, domin ita sata da kike gani ba ta taɓa sa mutum ya yi arziki, sai dai ma ta janyo wa mutum wulaƙanta da kuma tozarta. Saboda haka na ce ki shiga 'ya'yan masu kuɗi, ki yi musu shishshigi, ke ma ki zama ɗaya daga cikinsu, amma ban ce ki je ki yi sata ba, gaskiya baki kyauta ba, kuma ni ma kin ɓata mini rai. Sai ya kasance Karina ta ba wa mahaifiyar tata haƙuri tare da alƙawarin ba za ta ƙara ɗaukar wani abu wanda yake ba nata ba. Wata rana da yamma sai ya kasance Hajiya Gambo ta haɗa ‘yan kuɗaɗenta, sai ya kasance ta ɗinka wa ‘yarta kaya masu kyau, kayan da ya kasance kayan da aka kawo mata ɗinki ne, ba wai kayanta ba. Sai ta haɗa wa'innan ‘yan kuɗaɗen nata, sai ta ba wa Karina, sai ta ba ta kayan ta saka, sai ta ce da ita, maza shirya ki je wani babban supermarket ɗin, ki ɗan yo siyayya, wataƙila ki yi gamo da mai kuɗin gaske, wanda zai cika mana burinmu. Sai ya kasance Karina ta daɗa gode wa mahaifiyar tata, sai take cewa da ita, gaskiya mama ina matuƙar alfahari da ke, ba zan taɓa iyawa ba idan babu ke, ke ɗin ke kike share min hawayena. Sai ta yi maza ta je ta ci wanka ta saka wa'innan kayan, sannan ta riƙe wannan kuɗin na mahaifiyar tata ta sa a jaka, sai ta tafi wani babban restaurant domin ta ci abinci. Har ta ci abincinta ta gama ta fita, babu wani mai kuɗi da ta samu wanda zai ce zai aure ta ko kuma ya ce yana son ta. Bayan ta koma gida ta bi ta da faɗa, haba ‘'yan lele, ya zan baki kuɗi ki je supermarket amma ki je restaurant ki wani ci abinci mai tsada kawai ki dawo ba tare da kin kawo mini wani mai kuɗi ko wani sisi ba. Haba yarinyata, gaskiya baki kyauta ba. Ni fa ba restaurant na ce ki je ba, na ce ki samu wani ɗan supermarket ɗin ne ki ɗan yi ‘yar siyayya bata fice ta 2000 ba, kamar omo ko wani abu kayan amfani, amma sai ki kama ki je ki ci min abinci mai tsada da kuɗi. Gaskiya baki kyauta min ba. Sai ya kasance Karina ta ba wa mahaifiyarta haƙuri. Bayan wasu ‘yan kwanaki sai ya kasance Hajiya Gambo ta ƙara ɗinka wasu kayan na mutane masu tsadar gaske, sai ta ƙara ba wa Karina ta saka, sai ta ce da ita ta je supermarket ta yo mata ‘yar siyayya. Lokacin da ta je kuwa sai ya kasance an yi dace, sai ya kasance Karina ta samo wani babban Alhaji mai wata ƙatuwar mota, domin kuwa a ƙatuwar motar nan tasa ma ya maida ta gida. Murna kuwa gurin Gambo kamar za ta haukace. Bayan dare ya yi, a lokacin da Karina take cin tuwon dare, sai ya kasance wannan mutumin mai suna Baka Shakka sai ya kasance ya kirawo Karina, sai yake cewa da ita, ‘yan mata, turo min da account number ɗinki, zan ɗan sa miki kuɗin da za ki yi ‘yan buƙace-buƙacenki. A lokacin ne Karina ta fito da gudu tana gaya wa mahaifiyarta har fa Alhajin nan ya ce ta tura da account number ɗinta domin zai sa musu kuɗi. Nan da nan Gambo ta saki wata irin guɗa mai ƙarfin gaske, ita ma bata san lokacin da ta saki guɗar ba, ta yi ta ne a cikin farin ciki da kuma jin daɗi. Sai ya kasance Karina ta tura wa da mutumin number ta, ai kuwa bata yi aune ba. Nan take ta ji mutumin ya turo mata da alert ɗin miliyan 5. Murna kuwa kamar za su haukace ita da mahaifiyarta Gambo. Sai ya kasance Gambo ta fara yi wa Sa'adatu gori, kin ga yadda ake yin arziki, kin ga yarinyar da ta gaji arziki, kalla ki ga miliyan 5, miliyan 5 fa ba wasa ba, miliyan 5 fa za ta iya siya mana ƙaton gida. Saboda haka ke kam kin ji kunya, wallahi kin rako mata, a ce yarinya baki san yadda za ki yi ki samu kuɗi ba, kin kashe zuciyarki, wai ma ki rasa wanda za ki so sai malaminku na Islamiyya.
Wanda shi ma fama yake yi, me ya ci bare kuma har ya baki, bare kuma mu da muke iyayenki mu dandala. Sai ya kasance Sa'adatu ta ce da ita, ki yi haƙuri mama, arziki fa na Allah ne, idan Allah ya nufin za mu yi arziki, to fa ba sai mun je muna ta wani irin abubuwa ba, ƙarfinmu ba shi ne zai ba mu ba, sannan kuma akan iya a auri talaka, sannan daga ƙarshe ya zama mai kuɗi. Saboda haka addu'arki kawai nake so. Sai ta ce da ita, to ai sai ki je ki ta yi, a je a kwashi malamin Islamiyya. Ke ‘'yan lele, tashi mu shiga ciki. Sai suka shiga ciki suka fara lissafin yadda za su yi su kashe kuɗin nan. Suka siyo kayayyaki masu tsada, suka siyo shinkafa 'yar gwamnati, suka siyo kaji, sannan suka siyo kifi da dukkanin wasu kayan daɗi wanda za a buƙata, suka zuzzuba a cikin firij. Suna farin ciki suna jin daɗi. A lokacin da Alhaji Isiyaku ya dawo, sai yake tambayar su ta ya aka yi aka samu wannan kuɗin. Sai ta ce ai saurayin ‘yarta ne ya bayar, yaron yana da mahaukacin kuɗi. Sai ya ce da su, gaskiya wannan kuɗin ya yi yawa, ina laifi ma in kuɗin zai bata, ya bata 10,000. Kuma ya za a yi ma a ce mutum kwata-kwata bai zo ya tambayi izinin mahaifinta ba, amma har ya turo mata waɗannan maƙudan kuɗin. Gaskiya ba zai yarda ba, su mayar masa da sauran kuɗin. Kuma wannan ma don sun riga sun kashe ne, da ba zai karɓa ba. Sai Gambo ta ce da shi, tabɗijan, ai wallahi bari ka ji malam, ba wanda ya isa ya maida wannan kuɗin, kuɗi kan sun riga sun ciyu. Kuma bari ka ji, in kai kana so ka zauna a cikin talauci har ƙarshen rayuwarka, to mu ba haka muke ba, muna son arziki da kuma jin daɗi da ni da ‘yata, saboda haka don Allah ka bar mu mu huta. Sai ya tashi ya rabu da ita, ya bar su ita da yarinyarta suna ta jin daɗi. A haka dai a haka dai, sai ya kasance kullum baka shakka kullum cikin turowa da Karina kuɗi yake yi, kullum yi mata kyaututtuka masu yawa da tsada yake yi, domin a halin yanzu baka shakka ya siya wa Karina ƙatuwar mota, sannan ya siya musu ƙaton gida wanda suka koma ita da mahaifiyarta, domin mahaifinsu da kuma Sa'adatu ba su yarda sun koma wannan gidan ba. Sannan kuma ya siya mata sarƙoƙin gwalagwalai masu tsada. Farin ciki a gurinsu ba a magana, domin suna ganin cewar a yanzun burinsu ya cika. Wata rana bayan magariba, sai ya kasance baka shakka ya zo gurin Karina, sai yake cewa da ita, Karina, wani alfarma nake nema a gurinki. Sai ta ce, ina jin ka Alhaji na, babu abin da za ka nema wanda ba zan iya yi maka shi ba. Sai yake cewa da ita, ina so ne in kai ki ki gaida mahaifiyata yanzun, domin yanzun nan na ce mata zan kawo ta ta gaishe da ke. Sai ta ce da shi, babu damuwa, bari in gaya wa mama in fito. Sai ya ce da ita, ba sai kin gaya mata ba, kawai ki zo mu je, ba daɗewa za mu yi ba, yanzun zan dawo da ke. Sai ta ce da shi, to shi kenan, ba zan zauna ina musu da kai ba, kawai mu tafi. Bayan sun tafi, sai ya kasance Karina ta ga sun yi nisan gaske, har lokacin ba su je gidan mahaifiyarsa ba. Sai ta fara tambayarsa, wai har yanzu ba a zo ba ne ba? Sai ya ce da ita, ki kwantar da hankalinki, muna kan hanya, yanzu za mu ƙarasa, gidan maman nawa ne yana da ɗan nisa. Sai ya kasance Karina ta ga Alhajin ya shiga da ita cikin wani daji. Nan da nan ta ga wani ƙatoton gida a cikin wannan dajin, wani irin hayaƙi yana fitowa daga cikin gidan nan. Sai ya kasance Alhaji baka shakka ya fito da ita, ya shigar da ita gidan. Sai ya kasance tun da ta shiga gidan take jin wasu irin maganganu masu ban tsoro. Nan da nan jikin Karina ya fara rawa, sai ta fara cewa da shi, Alhaji, nan ina ka kawo ni? Sai ya ƙyalƙyale da wata irin dariya mai ƙarfin gaske. Sai ya ce da ita, inda zan fanshi kuɗin da na siye ki kenan. Duk kuɗin da na baki kika ci, to kuɗinki ne, domin siyan ki na yi. Kin ga mahaifiyarki ta siyar min da ke, ta ci kuɗinki kenan, da wannan gidan da duk abin da na mallaka mata, farashinki ne. Saboda haka, ni ɗin nan shahararren matsafi ne. Ina yin tsafi ne da jinin mutane, ta haka na tara wannan uwar dukiyar. Yanzu kuma jininki zan yi amfani da shi in mayar da dukiyar da na ɓata a gurinki, har ma ta ninka mini ninkin ba ninkin. Kin ga na biya kuma har na samu riba ma. Sai ya kasance Karina ta fara ƙoƙarin yin gudu, Amma ko da ta doshi bakin ƙofar, sai ta ga ƙofar ta rufe. Nan jikinta ya fara rawa. Gashi ita ba wani zuwa Islamiyya ta yi ba, ba wasu addu'o'i ta iya ba. Hakan ne ya sa ta tsaya kawai rawan murya take yi. Hakan ya sa ya maza ya ɗauke ta ya shiki da ita. Bayan ya je sai ya ga wasu abokanan aikinsa nan su huɗu sun saka jajayen kaya, suka kwantar da ita ƙasa suka fara tsaface ta. Nan take suka tsaface ta, suka kwashe jininta, suka yi amfanin da za su yi da shi. Sai ya kasance Hajiya Gambo ta ga yarinyar ta shiru, sai ta leƙa waje ta ga babu ita, babu alamunta. Ta yi ta kiran wayarta ta ji shiru, da ta ƙara kiran wayar tata sai ta ji an kashe. Da ta ƙara kira sai kuma ta ji an ɗauka, sai aka ce da ita, yarinyarki ta rasu domin kin ci kuɗinta ne, kin siyar mana da ita, domin a halin yanzu ma ba ta numfashi. Nan da nan ta faɗi ta suma. Sai da ta farfaɗo sai ta lallaɓa sai ta koma gidan tsohon mijinta, sai take gaya masa halin da ake ciki. Sai yayi salati ya sanar da Ubangiji, sai yake cewa da ita, a alal haƙiƙa Gambo kin cutar da ni, kin raba ni da ‘yata, sannan kin sa bata samu wani tarbiyya ba, bata da wani addini, kin sa ta mutu a sanadiyyar kwaɗayinta. Gaskiya kin gama da ni, saboda haka na sake ki saki uku, ki je ki ci gaba da zama a wannan ƙaton gidan naki da kika siyar da ‘yata kika siye shi, Allah ya isa tsakanina da ke. Sannan kuma ina mai tabbatar miki da cewar a satin nan zan ɗaura wa Sa'adatu aure da Malam Ibrahim, malamin islamiyyarsu. Sai take cewa da shi, ai ni yanzu na riga na gama nadama, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi. To daman ya kasance Malam Ibrahim ya yi karatunsa na likitanci, aiki ne kawai bai samu ba, da yake yana da iliminsa na addini, shi ne yake ɗan koyarwa a makarantar Islamiyya. Sai ya kasance bayan an yi auren Sa'adatu da kuma Malam Ibrahim, sai ya kasance Malam Ibrahim har ya samu aikinsa na likitanci, suka samu rufin asiri da kuma zaman lafiya da shi da matarsa Sa'adatu. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Sannan kuma wannan shi ne ƙarshen Kwaɗayayye. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.